أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول، وأرى كتاب.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Matasa a wannan tasha mai ɗimbin albarka ta Sunna TV. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda muke fatar insha Allahu yana ƙayatar da ku kuma yana ba da gudumawa wajen ci gabanmu da tsare-tsarenmu a rayuwa. Masu bin mu a wannan shirin, in ba za su manta ba, za su tuno cewa mun tattauna, ko in ce muna ta tattaunawa dangane da abin da ya shafi harkar tsara manufa a rayuwar musulmi, musamman matashi. Duk da cewa muna fahimtar kamar insha Allahu wasu daga cikin abubuwan da muke faɗa ba matashi ne kaɗai zai iya amfanuwa da su ba, har ma mazauni ƙila zai iya amfanuwa da su insha Allah. Idan ba a manta ba, mun yi bayani a ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka yi a baya cewa lokacin da mutum yake so ya tsara manufarsa a rayuwa, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ya la'akari da su, musamman akwai abubuwa guda uku. Na farko dai zai yi la'akari da wato mecece ragabarsa, me yake sha'awa, me ke burge shi, me ke ƙayatar da shi a rayuwa. Sannan kuma mun yi bayanin cewa mutum zai yi la'akari da wato abin da ake cewa baiwar da Allah ya masa, skills ko talent, hiba, wato kyautar da Allah ya masa na baiwa. Sannan mutum zai yi la'akari da wato abin da ake cewa resources, abubuwan da ake buƙata waɗanda sai ka same su manufar ta cimma. Mun yi bayani mai ɗan tsawo akan wannan insha Allah. A yanzu abin da muke so mu yi magana a kai shine abin da wato ake cewa dangane da tsara manufa, abin da ake kira uluwul himma, wato big, big dream, thinking big, kamar yadda suke faɗi da Turanci. Da ake nufi da wannan shine wato lokacin da kake ƙoƙarin tsara manufarka a rayuwa, kada ka takura tunaninka, kada ka taƙaita wato mahangarka da madubin rayuwarka. Abin nufi, yadda kake kallon rayuwa da yadda kake son tsara manufar, kar ka takura ta. Ya zama manufarka tana da faɗi, tana da girma, babba ce manufarka. Wurin tsara manufa ba a so ka taƙaita tunaninka zuwa ga gobenka ko jibinka ko shekara ɗaya ko biyu masu zuwa. Ana so wato ka tuna shekaranka 20, 30, 40, 50, 60 masu zuwa nan gaba, insha Allah. Sannan wurin tsara manufarka, kada ka ɗauka wai, kar ka rena baiwan da Allah ya maka, don haka ka zanto burinka kaɗan ne, takurarre, ka zama kana da buri mai yawa dangane da rayuwa. Abun zai iya ba wani mamaki, me nake nufi da cewa buri mai yawa? Eh, ba ina nufin ka zama mai buri mai kwaɗayin duniya ba. Ina nufin cikin baiwar da Allah ya maka, da kyautar da Allah ya maka, da kuma abubuwan da kake sha'awa masu amfani, masu kyau, to ya zanto ka tsara su yadda za ka cimma abu mai girma. Yawanci sukan ce akwai statement, wato akwai maganar da ake yin ta da Turanci wai "Think globally and act locally." Shine lokacin da kake zo yin tunani da tsara abubuwanka, ka kalli duniya gaba ɗaya. Misali, idan mutum yana so ya yi fice, burinsa shine yana so ya yi fice a kan abin da ya shafi harkar kafintanci, aiki na kafinta ko aiki na makaniki. To kar ka taƙaita tunaninka da cewa wai kai kana so ka zama abin da suke cewa local champion, kai ka shahara ne, ka yi fice ne kawai a garinku.
In an zo magana wanda suka yi aiki a garinku, kamar ni ɗan Gombe ne, to a Gombe dai kam na yi fice. Wannan ka taƙaita tunaninka, ai ka taƙaita burinka. Me zai hana ka yi tunanin cewa burinka shine a ƙasarku ta Najeriya, idan ana neman mutum biyu wanda suka fi kowa fice akan abin da ya shafi harkar aski, ko abin da ya shafi harkar wato gyaran rediyo, ko abin da ya shafi harkar wato iya rubutu, ko iya karatun Alƙur'ani, rera karatun Alƙur'ani, a ce duk Najeriya ana neman mutum biyu wanda suka fi kowa iyawa, kana cikinsu. Ka yi burin ma kai ba wai a Najeriya ba, misali, ba wai a Nijar kaɗai ba in kai ɗan Nijar ne, ba wai a Kamaru in kai ɗan Kamaru ne, ba wai kawai ka taƙaita tunaninka zuwa ga Ghana ba ko Mali. La, ka kai tunaninka cewa a duniya gaba ɗaya, ba Afirka kaɗai ba, idan ana neman waɗanda suka fi kowa fice, mutum 10 ko uku ko biyar akan abin da ya shafi fannin iya gabatar da lacca ko yin bayani dangane da addini, ko ana neman wanda suka fi kowa shahara a wajen kare musulunci, shari'ar musulunci, kana cikin mutum uku ko huɗu ko biyar. Ma'ana ka kalli duniya. Amma lokacin da ka zo fara tsare-tsarenka, to za ka fara wasu daga ƙarami, kana tafiya kana faɗaɗawa har ka kai inda kake son kaiwa. Ma'ana dai ya zanto manufarka, tunaninka mai faɗi ne, burinka mai girma ne, kar ka rena tunaninka. Da yawa daga cikin mutanenmu, musamman dai waɗanda suke duniyar da ake magana da Hausa, kuma musamman inda na fi sani arewacin Najeriya, waɗannan mutanen da ake cewa Hausa Fulani, galibi idan mutum ya zo fara yin abu yana taƙaita tunaninsa ne. Zai yi wuya ka ga mutum ya yi buri mai girma. Misali, za ka ga mutum ɗalibi ne zai tafi koyon karatun addini, sai ka ji ya ce maka shi fa, musamman mata, yawanci musamman mata, sai ka ga ta ce ita fa tana so ta je ne ta samo na sallah. Ma'ana ba sa shiga karatu da buri da niyan zama malamai. Shi yasa watakila ba mu da mata malamai wanda suka shahara kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta shahara a ilimi. Saboda me? Saboda lokacin da ta zo yin karatu, ko lokacin da mutum ya zo yin karatu, wai ya zo neman na sallah ne. Don haka da ya ga ya karanta wasu littattafai ƙanana, watakila ƙawa'idi ko ahlari ko arba'una hadith, shikenan sai ya ce ya isa. Saboda me? Bai yi buri mai girma ba. Da lokacin da ta zo, lokacin da zaki fara karatu, ki yi tunanin cewa kina son aƙalla a ce kin haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 1000 karon fari, kin haddace Alƙur'ani. Amma Ƙur'anin sai ta ce tana so ta samu izu 5 ko izu 2 wanda za ta yi sallah da su. Ki yi burin haddace Alƙur'ani, ki yi burin sanin tafsirin Alƙur'ani. Wannan shine buri mai girma. Haka nan mutum idan ya zo yin kasuwanci, galibi za ka samu mutanenmu idan mutum zai je kasuwanci, kawai burinsa wai ya samu na cefane, ya samu abin da zai cefanen gidansa, ya sayi ya samu a yi girki a gidansa. Zai yi wuya ka ga mutumin da zai shiga kasuwanci wanda ya shiga da burin ya yi kuɗi. Kuma abin da ya kamata shine in dai har kasuwanci za ka yi, to ka yi shiga da burin cewa za ka samu kuɗi mai yawa, za ka yi kuɗi. Ba laifi ba ne haka, domin shari'a ai Alƙur'ani ya ce a ba da zakka. Waye yake ba da zakka? Wanda yake da rara, wanda ya ajiye har yayi shekara, mai kuɗi kenan da yawa. Don haka ka shiga kasuwanci ko ki shiga kasuwanci da burin ki yi kuɗi ba laifi ba ne, ma dama za a yi ta hanyar halal. Abin da ake so shine duk abin da za ka yi ya zama burinka mai girma ne a kai, kuma za ka shiga ka yi shi da gaske. Idza kunta fi amrin fakun fihi. Ya ce idan za ka shiga cikin al'amari, ka shiga da gaske, ba wai ka lallaba ba. Ba na burin ya zama mai girma. To haka za ka gani ba akan harkar kasuwanci ba, ɗalibai ba da suke karatu na boko, na ilimin zamani, galibi sai ka ga mutum ya je shi a makaranta, a cikin jami'a, kana tattaunawa da ɗalibai, yaya baka tafi, ya na ganka yanzu ana shirin jarrabawa ba? Sai ce a'a, mu muna yin karatu ne wai mata yassara. Har wato ƙungiya suke da shi na 'yan mata yassara group, wai dan yi karatu kaɗan. Shi fa suna yin abin da ake cewa war against F9, war against carry over. Wai shi ba burinsa ya ci sakamako mai girma ba, burinsa dai kar ya faɗi. Ai abin da ake so shine idan za ka yi abu, ka zama burinka shine kana neman mafi girma a ciki.
Ka zama kana neman sakamako mafi girma a ciki, haka ake so. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai suka kasance, idan sun tashi suna kallon sama ne. Inna Allah yuhibbu ma'alil umur wa yakrahu safsafaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah madaukakin sarki yana son abubuwa, wato ma'alil umur, can san mana kololuwa, ka je ka cimma nasara mai girma, burinka ya zama ba takaitacce ba ne. Wato to haka dai zaka gani mutane, ko ka ga misali mutum ne mai yin wa'azi, sai in an yi magana sai ce ma a'a, shi burinsa ba tara mutane da yawa ba, ba ya fahimtar da mutane da yawa ba ne, ɗan kaɗan mai albarka. Wataƙila ma ka ji ya ce maka ai an ce wato ai dama kullum a shari'a bata cika damuwa da yawa ba, shari'a ta fi damuwa ne da wato ɗan taƙaitacce, ɗan kaɗan. Wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Duk inda haka ne Qur'ani yayi magana akan ba damuwar shine yawa ba, amma fa ba kuma Qur'ani, musulunci kuma baya kin yawa. Da haka idan za ka yi da'awa ka fahimtar da mutum 1000 ya fi ka yi ka fahimtar da mutum biyu. Da haka ka yi burin canza al'umma gaba ɗaya maimakon ka yi burin canza mutum 5 ko 10. Ka yi burin wato kawo gyara mai yawa, tasiri mai yawa, sama da yin burin tasiri kaɗan. Ma'ana duk abin da za ka yi ya zama burinka mai faɗi ne, manufarka mai faɗi ce. Haka nan galibi za ka samu mutane har a cikin gidajensu akan abin da ya shafi tsara gida da manufa, ma'ana da iyali, sai ga mutane ba su da buri mai girma. Mutum ya haifi ɗa bai da wani buri akan yaro ƙaramin ma, ballantana a ce burinsa ya zama mai girma dangane da yaro. Kamata ya idan kana da ɗa tun yana ƙarami, ai kana da buri mai girma a kansa. Me kake so ya zama a rayuwa? Kuma abin da kake so ya zama a rayuwa ɗin nan ya zama zai ba da gudumawa a rayuwa, ba a ƙauyensu ba, ba a garinku kaɗai ba, ba a jihar ku ba, ba a ƙasar ku ba, ba a Afirkan ku, ma'ana continent ɗinku kaɗai ba, nahiyar ku ba. Ya zanto mutum ne da zai yi tasiri ya jijjiga duniya. Wannan shine burinka, ya zama burin mai girma ne. Galibin mu bamu da buri mai faɗi, bamu da buri mai girma. Bari ba mu wato ɗan misalai guda biyu, ‘yan misalai guda biyu wanda na taɓa faɗin su a baya sosai, zan tuna mana saboda alaƙansu da abin da muke magana a yanzu. Na taɓa jin wani malami yana bayani dangane da wasu mutane guda biyu wanda duniya ta zo ta san su sosai, kuma ba a shekaru miliyan da suka wuce ko shekaru 1000 da suka wuce ko 100 ba, a duniyar da muke raye yanzu haka muna raye da su. Ɗaya daga cikinsu shine wato Sheikh Sa'ud Shuraim hafizahullah, ɗaya daga cikin limaman haramin Makka, wanda karatunsa yana cikin mutanen da ake jin daɗin karatunsu a sallah. Sheikh Sa'ud Shuraim, wannan bawan Allah yake magana cewa Sheikh Sa'ud Shuraim tun yana ƙarami mahaifinsa yake kama hannunsa suna zuwa, sukan je su yi sallah a harami. Tun a wancan lokacin suka yi ittifaƙi da shi da mahaifinsa cewa burinsa a rayuwa shine yana so ya zama da ɗaya daga cikin limamai na haramin Makka, waɗanda duniya komin matsayinka a duniya za ka zo ka tsaya, in dai kai musulmi ne, za ka zo ka tsaya a bayansu ka yi sallah. Tun yana ƙarami burinsa ba ƙarami ba ne, baya so, ba burinsa ya zama limamin masallacin ƙauyensu ko limamin masallacin anguwansu ba, ba burinsa ya zama wato wani abu ba, a'a, burinsa shine me ya zama zai tsaya ya ja sallah a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja sallah, inda sayyidina Abubakar ya tsaya ya ja sallah, a nan yake so ya ja sallah tun yana ƙarami. Saboda ya yi buri mai girma kuma ya tsaya akan wannan burin, ya yi defining abin da ake cewa defining, ya fayyace wannan manufa ɗin, ya tsara ta, kuma ya yi aiki wajen tabbatar da ita. Yanzu yana cikin limaman da ni dai kam wallahi ina matuƙar jin daɗin karatun Alƙur'ani su, kuma kowane musulmin ya ji karatun ƙira'an Shuraim ya san wannan makarancin Alƙur'ani ne kuma zai ji daɗinsa. Ashe ana so ka zama mai buri mai girma kuma ka yi aiki wajen cimma wannan buri ɗin, wannan manufa ɗin. Mutum na biyu shine wato ɗaya daga cikin shugabannin ƙasan Amerika, Wanda akalla dai a yau mun riga mun san Amerika dai a matsayinta na ƙasa ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa tasiri wajen juya akalar siyasar duniya da tattalin arzikin duniya. To, ɗaya daga cikin shugabannin ƙasan Amerika wanda ya a kusa-kusa nan shine Bill Clinton. Bill Clinton yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tasiri a jagorancinsu na ƙasar Amerika. Bill Clinton wato ya zanto tun yana ƙarami a cikin gidansa, a cikin gidansu iyayensa abin da suke kiransa shine Mr. President, Mr. President. Tun yana ƙarami, kamar yadda wannan bawan Allah na ji yana bayani ɗin. Cewa Bill Clinton yana cikin, wato tun yana ƙarami burinsa shine ya zama ɗaya daga cikin waɗanda suka fi tasiri a cikin shugabannin Amerika. Ba wai burinsa ya zama shugaban ƙasar Amerika ba, a wanda ake ji da shi, wanda ya yi farin jini a Amerika. Da yake ya yi buri mai faɗi. Bai yi burin in a siyasa ne, ba wai ya yi burin ya zama kansila a ƙauyensu ba ne. Tunaninsa mai faɗi ne, yana so ya zama shugaban ƙasar da tafi kowace ƙasa tasiri a siyasar duniya a lokacin da yake raye, kuma ya cimma wannan buri ɗin. Abin da zan tambaye ka, da ni zan tambayi kaina, da ni da kai, shin muna da wannan irin buri mai faɗi, ko muna takura tunaninmu akan samun na goro? Muna takura tunaninmu akan samun, in neman kuɗi ne, muna takura tunaninmu akan samun wato ɗan na cin abincin yau da na gobe. Idan akan harkar ilimin addini ne, muna takura tunaninmu ne kawai kan neman na sallah, ko muna so mu yi karatu mu yi ilimi mai yawa? Idan akan abin da ya shafi harkar wato rayuwar mu ce, siyasar mu ta rayuwa ce, muna da burin mu zama wani abu wanda za mu yi tasiri ga al'ummarmu da addininmu, ko dai muna takura tunaninmu? To bar ma waɗannan mutanen da na ba da misali, ai idan ka koma baya ka duba shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka samu bai taƙaita tunaninsa ba. Tunda dama Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa, ya gaya masa kuma cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah ya nuna masa tunaninka fa da burinka ya zama mai faɗi ne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar zaka kalla. Allah ya nuna masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, duk duniya, dukkan halittun da suke rayuwa a duniyar nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo ka zama musu rahama ne. Sai ya zamanto burinsa mai faɗi ne. Ya za mu yi mu gane wannan? Shine abun da in Allah da idan muka dawo daga ɗan hutun mu kaɗan za mu yi bayani a kansa.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barkanmu da sake saduwa. Kamar da nake faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance burinsa mai faɗi ne. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda ya zo cimma a duniya, babban aikin da Allah ya ɗora masa shine isar da saƙonsa na tauhidi na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya isar da wannan saƙon don duniya ta zauna cikin seti, rayuwa ta yi kyau, ta zama mai nagarta. Sai zanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam burin sannan mai faɗi ne, kuma ya fahimci haka. A ko da yaushe kuma bai mantawa, yana tuna da wannan abun, har ma idan wani ya zo suna magana yakan iya tuna masa cewa ka kwantar da hankalinka, burina shine dukkan duniya ta fahimci saƙon musulunci, kuma wannan abun zai tabbata ko ba jima ko ba daɗe. Shi yasa lokacin da Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbansa, ya zo ya same shi a farko farkon da'awa a Makka, yana kwance ya yi filo da mayafinsa a ƙarƙashin inuwar Ka'aba.
Ce masa, ya Rasulallah, ala tastansir lana, ala tad'u lana, ya Rasulallah, amana addu'a, ana azaba ta yi yawa, ana cutar da mu, ana kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka kwantar da hankalinka, al'amarin ba na yau ba ne ko na gobe. Al'amari ne na buri mai faɗi, al'amari ne na bin abubuwa a hankali wanda komi yana bin mataki mataki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda suka zo kafin ku an musu abin da yafi wannan na azaba. Har an kai yadda wani mutum za a tona rami a sa rabin jikinsa a cikin ramin a rufe, a ɗauki zarto a ɗaura a tsakiyar kansa ana yanka jikinsa, ana yankawa har sai fayuj'alu nisfain, sai an raba shi biyu. Wannan bai sa ya fasa musulunci ba, wannan bai sa ya sare ba, wannan bai sa ya ja da baya ya juya baya ba, bai sa ya haƙura da musulunci ba. Saboda me? Saboda ya riga ya san babban burinsa shine aljanna. Ya riga ya san musulunci zai ci nasara, kuma dole sai wasu sun sadaukar da kansu kafin manufar ta cimma. Don haka suka haƙura. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kwantar da hankalinku, wannan al'amari na musulunci zai ci nasara. Tashin hankalin da kuke gani zai wuce, hatta yasira rakib min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa har sai lokaci yayi wanda za a samu mutum musulmi hankalinsa a kwance ya hau abin hawansa tun daga Sana'a, garin Sana'a, har zuwa Hadramaut, ya tafiya mai nisa, ba abin da yake jin tsoro saboda zaman lafiya ya tabbata, musulunci ya riga ya ƙarfi, ba wanda zai masa rashin kunya. Baya jin tsoron komai sai dai watakila a cikin jeji wato kyarkeci ya zo ya cinye masa dabbobinsa idan yana kiwo. Kila wannan kawai shine abin da zai ji tsoro, amma ba wanda zai tayar masa da hankali saboda ya musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa ku kwantar da hankalinka, saboda me? Ana so hankalinka, burinka ya tafi can, tunaninka ya tafi kan babbar manufarka, kar ƙananan abubuwa su ɗauke hankalinka daga manufa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yake faɗa, yake nuna mana babban hoton manufarsa da kuma abin da yake jira ya faru, shine burinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha zawaliyal arda fara'aitu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gani, wasu su ce a mafarki, wasu su ce yaya dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya gani, Allah ya nuna masa an naɗe masa ƙasa gaba ɗaya, duk duniyan nan an nuna masa hotonta a tafin hannu, watakila ya gani, ya kalli, ya ga gabashin duniya da yammacinta, dukkan sassan duniya ga ta nan a hoto an zana masa, an nuna masa. Ya ce kuma ya samu albishir na Ubangiji cewa mulki na al'ummarsa musulmi sai ya kai dukkan sassan duniya nan da aka nuna masa. Menene nake nufi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hoto da buri mai faɗi. Shi yasa lokacin da kafirai suka zo suka tallata masa duniya, suka ce masa me kake so ne, in mulki kake so mu baka, in dukiya kake so mu baka, in me kake so mu baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ina, ai da za a daura min mene rana a nan hannun dama, a daura menene a nan hannun hagu, a tsorata ne ko amin kaza ko amin kaza, babu abin da zai sa in canza kan wannan babban burin nawa, sai musuluncin nan ya ci nasara. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al'amari na musulunci, la yablughanna hadha al-amr ko hadha ad-din ma balagha al-layl wan nahar. Musuluncin nan sai ya kutsa, sai ya ratsa, sai ya fada, sai ya isa dukkan inda rana ta isa, duk inda yini ya je yake isa a duniya sai musulunci ya je, ma'ana dukkan wani ɓangare na duniya sai musulunci ya shige shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani gida da Allah zai bari na laka ne ko na siminti, ma'ana ko na taɓo ko na siminti ko na me, face sai musulunci ya shiga wannan gida ɗin. Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan burinsa mai faɗi kenan. Kuma irin wannan burin shi ya ɗora wa sahabbai, irin wannan manufa ɗin mai girma ita ya ɗora sahabbansa a kai. Shi yasa idan ɗaya daga cikin wato jagorori kwamandoji, Rabi'i ibn Amir, zai je gidan Rustum, shugaban kafirai a lokacin yaƙin wato Qadisiyya, da ya tambaye shi ya ce masa ku waye ne wannan Rabi'i, abin da zai bashi amsa bai wuce irin saƙon nan Wato a dunkule saƙon da manufar tana da kama da irin manufar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai ce mu nahnu qaumun ibta'athana Allah linukhrija al-ibada min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad, wa min jawri al-adyan ila adli al-islam, wa min dhiqi ad-dunya ila si'ati ad-dunya wal akhirah. Abin da ya gaya masa ya ce a'a, mu fa manufar mu ɗaya ce. Mu mutane ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya turo mu, ya ba mu kwangilar fitar da bayin Allah daga bautar bayin Allah zuwa ga bautar Ubangijin bayi, kuma mu fitar da mutane daga wato zalunci na sauran addinai waɗanda ba na Allah ba zuwa ga adalcin musulunci. Sannan kuma mu ainihin wato cire mutane daga takura da ƙunci wato na wannan duniyan zuwa ga yalwa da wadata a duniya da lahira. Abin da nake faɗi shine, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk abin da ka sa a gaban ka ya zanto kana da babban hoto nashi, kana da wato buri mai faɗi dangane da shi. Idan kai ɗan makaranta ne, ka yi burin ka yi fice, ka fi kowa fice a fannin da ka ɗauka na karatu. Idan kai mai sana'a ne, idan kai mai aikin hannu ne, idan kai ɗan kasuwa ne, idan ke uwa ce, ki yi ƙoƙari ki yi burin zama mahaifiyar da tafi kowace mahaifiya ƙwarewa akan tarbiyyar 'ya'ya. Ki yi ƙoƙari ki zama macen da tafi kowa iya girki, wanda mijinta idan ya zo ya ci abincin zai dinga santi yana labari, yana tuna abubuwan da ya manta. Mana duk abin da za ki yi, ki zanto kina da buri mai faɗi a kai. Duk abin da za ka yi, ka zanto kana da buri mai faɗi a kai. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, babban ɗalibi kuma babban malami, babban ɗalibin Ibn Taymiyyah kuma babban malami na musulunci, yake cewa idan kana so wato ka ga abin da ake cewa uluwul himma, abin da ake cewa wato big dream, tunani mai faɗi da buri mai faɗi da tsara manufa mai girma, ya ce to ka karanci, ka dubi wato manufa da buri irin na wani sahabi da ake cewa Rabi'a ibn Ka'ab al-Aslami radiyallahu anhu. Wanda wannan sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance talaka ne, bai da kuɗi, bai da dukiya. Amma lokacin da aka je aka yi yaƙi, aka ci Bahrain, aka dawo da ganima, yana kallo gashi talaka, ga kuɗi masu yawa a ajiye, ga dukiya an tara ta ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rabi'a, salni, tambaye ni, roƙi abin da kake so. Kamar dai yana nuna masa ga dukiya nan, faɗi a ciki me kake so a baka, tunda kai talaka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen raba ganima yakan duba ƙarfin mutane dan ya ƙarfafa su, baya so ya bar mutane cikin wahala da talauci. Yakan duba maslaha ta mutane. Wannan sahabi da ya ɗaga ido sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, as'aluka murafaqataka fil janna. Ya ce, ya Rasulullahi, ni in dai buri ne, in dai tambaya zan yi roƙa, to abin da nake roƙo, ina roƙon ka sama, ka roƙa min Allah ya zanto ina cikin abokananka na kusa da kai a cikin aljanna, in zama kusa da kai a cikin aljanna, maƙwabcinka a gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, awa ghaira zalika ya Rabi'a? Ya ce banda wannan mana, wannan ai babban manufa ce wacce muka riga muka san a matsayinka na sahabi kana da ita, ka roƙi wani abun daban. Rabi'a ya kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, huwa zaka ya Rasulullah. Ya ce burin dai kenan, wannan babban burin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ya ce to tunda wannan shine babban burinka, wannan shine babban hoton da ka zana wa kanka, inda kake son riskan kanka a rayuwa, a ƙarshen rayuwarka, ya ce to abin da nake so ka taimake ni akan kanka ta hanyar yawaita sujjada, ma'ana ka yawaita sallah. Akwai darussa masu yawa a cikin wannan. Na ɗaya daga ciki shine, ashe mutum ya kamata ya zanto yana da manufansa wacce a ko da yaushe yana tuna da ita, kuma da dama za ta samu kowace iri, to zai amfani da ita ne wajen tabbatar da wannan manufa, kamar yadda Rabi'a yi. Abu na biyu da za mu koya a nan shine, duk lokacin da ka samu damar cimma manufarka, to maza ka sa jiki, Nan kuma kada ka bari wani abu muhimmi, komin muhimmancinsa, idan dai ba shi ma girman muhimmancinsa ya kai asalin babban manufarka ba, to kar ka bari ya ɗauke maka hankali daga manufarka. A yanzu gashi nan Rabi'a talaka ne, bai da kuɗi, yana da buƙatan kuɗi. Ga kuɗi kuma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bashi halal malak, in ya tambaya za a bashi. Amma bai son wannan, tunda akwai damar wannan, akwai kuma damar abin da ya fi wannan, shine aljanna, wacce zai je ya samu ganimomin da ba su da iyaka. Sai ya ce bari ya yi ƙoƙarin samun wancan babbar ganimar, ya haƙura da wannan ƙaramar ganimar. Ma'ana, babbar manufar ita ce ya kamata ka sa a gaba. Kar ka bari wani abu ya ɗauke maka hankali daga babbar manufarka. Wannan haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka kasance, mu ma haka ya kamata mu kasance. Sannan kuma abu na ƙarshe da za mu koya a kissar Rabi'a ita ce, ba kawai manufar za ka tsara ba, don yadda ka tsara ta, idan ba ka bi hanya da ya dace ba, ba za ka cimma manufar ba. Kamar yadda insha Allah a gaba za mu zo mu yi magana akan bin sabuba na cimma manufa insha Allah. Ina muka samu wannan? Tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya masa addu'a a ce a bashi aljanna, kuma Allah zai bashi in ya roka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai dai ka san me matsayin addu'arsa. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa garanti shikenan kai dan aljanna ba, sai ya ce masa to amma fa ina son ka dage da ibada, domin komi yana da sababi. Daga cikin sabubban shiga aljanna tabbas sai ka yi aiki, amma aikin kaɗai ba zai iya shigar da kai aljanna ba, kamar yadda hadisi ya tabbatar, sai kuma in ka an haɗa maka da rahamar Ubangiji sannan aljanna ta tafi. Amma dai sai an yi aiki. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Idan kai motsi, kai himma, sannan sai ka samu. Wannan fa shine bayani takaitacce akan abin da ya shafi manufa ya zanto tana da girma, uluwul himma. Insha Allah a darussanmu na gaba za mu ƙara bayani, za mu ci gaba da bayani akan tsara manufa. A kasance tare da mu. Ina kuma shawartanka a matsayinka ko a matsayinki na mai bin mu a wannan shirin cewa ba laifi ba ne idan kika dan samu ɗan takarda da biro domin a rubuta wasu daga cikin abubuwan da za mu dinga faɗa, don ƙila har ma za mu na baku aikin gida, wato assignment ko homework, wanda za a dinga a ɗan gwada kai, a dinga tambayan kai dangane da yaya za a tsara manufa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتاب
All across ocean and